Idan ka bar sunna guda ɗaya, to wannan sujudu sahwi bai ta hau kanka ba, amma kana barin guda biyu ko abin da ya wuce haka, to ta hau. Akwai fatawoyi na malamai. Wani na maka magana akan mazhaba, idan ka ɗauki littafin Akhdari, shi kansa duk akan wannan ya gina. Amma idan ka tafi kamar fatawoyin malamai na duniya na Rabitatul Alamil Islami, irin su abin da ya shafi Lajnatud Da'ima da sauransu, to daga fatawoyin da suka bayar, su suna tafiya akan cewar yau ko da kabali ta kama ka sai kai ba'adi, ko ba'adi ta kama ka sai kai kabali, to ba komai. Ita sujjada kabali wasu sujjadu ne guda biyu da suke zuwa a dalilin samun wato ɗan akasi da aka zo mana sallah. Ma iya cewa kamar za a yi belin sallar domin karkarasa ta gaba ki ɗaya. To wannan dalilin shine take zama kabali. To kuma sannan kabalin yana nufin a yi sujjadun kafin a yi sallama, domin tana da wanda yake zuwa sai a ce ba'adi. To amma yanzu tunda maganar kabali muke, to ita kabali tana kasancewar sai an yi ta sannan sallama za ta biyo baya. To kuma tana faruwa a dalilin ragi da kai wa sallah. Idan sallah ta samu tawaya, ta samu ragi, to saboda haka kabali za a yi. Sannan a gaba ta biyu kuma, mutumin da ya yi daɗe sannan ya yi ragi, kaga kenan abin ya zame guda biyu, to shi ma kabali zai yi. Tare da cewar akwai fatawoyi na malamai. Wani na maka magana akan mazhaba, idan ka ɗauki littafin Akhdari, shi kansa duk akan wannan ya gina. Amma idan ka tafi kamar fatawoyin malamai na duniya na Rabitatul Alamil Islami, irin su abin da ya shafi Lajnatud Da'ima da sauransu, to daga fatawoyin da suka bayar, su suna tafiya akan cewar yau ko da kabali ta kama ka sai kai ba'adi, ko ba'adi ta kama ka sai kai kabali, to ba komai. Dama abin da ake nema a gyara sallar. To kuma wannan wani sauƙi ne cikin sunna na sallallahu alaihi wasallam da ya sanya mana a sallar, maimakon yanzu a ce sallar ta ruguje ta tashi daga aiki, to kaga yawwa, to sai aka samu rangwame da afuwa. To shikenan, yi sujjadan nan ƙwaya biyu kafin ka sallame, shikenan ta isar maka wannan sallar taka, an yi belin sallar, shikenan yanzu lafiya lau, shikenan. To wannan shine abin da kusan za mu iya cewa abin da kabali ta kunsa, ko meye ma'anar ita kabali ɗin.
Akramakallahu, idan na fahimta, wato idan mutum ya yi ragi yana tunanin cewa ya yi ragi a cikin sallah, shine ta wajaba a kan shi.
To wato dama abin da yake janyo yin kabalin ko ba'adi, kamar yadda muka faɗa ne, wato ragi ne janyo. To a ragin kuma yana faruwa ne akan sunnoni. Idan ka bar sunna guda ɗaya, to wannan sujudu sahwi bai ta hau kanka ba, amma kana barin guda biyu ko abin da ya wuce haka, to ta hau. Farilla ita ba maganar sujjada kabali ko ba'adi, domin barin farilla sai ya ja maka sallar sai ta tashi daga aiki gabaki ɗaya. To haka idan mustahabbi shi kuma wannan mutum ya bari, to wanda ya bar mustahabbi, to shi kuma wannan ba ma komai, kaga ba zai kabali ko ba'adi ba. Wannan su ne bambance-bambancen. Don haka idan muka kalla kenan, ashe barin sunnoni guda biyu au akthar, to wannan sai ya ja maka dole sai ka yi wannan sujjada kabali, domin wannan abin da ka bari na sunna din, to sai cike maka wannan giɓin. Sannan akwai kamar abin da ya shafi mutumin da sai ya sarranta a lokacin bayyanawa, zai bayyana karatu amma kuma sai ya tafi yauwa, kaga sai ya je sai ya sarranta, ko kuma sai ya zamana ya bayyana maimakon ya sarranta. To kowanne akwai hukuncinsa. Wannan da aka sarranta a maimakon bayyanawa, to shi magana ne na sujjada kabali, kabali za a yi. Wannan kuma ta biyan wanda sai ya zamana cewar sai ya bayyana a maimakon ya sarranta, to shi kuma zai yi ba'adi.
Kaji yadda tsare-tsaren suke kenan, kuma wanda duk waɗannan ababai ne da ake buƙatar a fiƙihu mutum ya san su, musamman waɗanda suke jagorantar sallah. Shi yasa mutanen da suke ganin kamar limanci arha ne, to limanci bai zama to arha ba, ana limanci ne da sani. Shi yasa ɓangaren malaman fiƙihu to su sun tafi akan cewar wanda ake ba wa jagoranci ya yi limanci a sallah, to masanan sallah shine wanda ya san fiƙihu, ya san hukunce-hukunce. A hadisi kuma ya tabbata wanda za ku zaɓa ku sanya shi, wane ne ya fi ku hadda ko wane ne ya fi ku alƙur'ani. Wanda ya fi ku alƙur'ani sai ku sanya shi. Ana iya zuwa daidai da daidai alƙur'ani, to sai a auna sai a gani a cikin hadisi kuma waye huwa ne, har a zo kan shekaru ma, ko kuma a'a shiga musulunci waye wani rigage. To duka da haka ake aunawa sai a saka. To amma yanzu misali mu kaga muna nan kan mazhabar mu ta Malikiyya, kuma wofantar da mazhabar ba daidai ba ne. Da haka kuma waɗannan abubuwan su ne wanda zai tafi karatun soro zai gina a kansu, wanda zai je islamiyya zai gina a kansu, kuma wanda ya san wannan za ga ya san sallah, wanda ya kasa fahimtar wannan za ga ya kasa sanin sallah. Kuma ababai ne wanda yake duk ita ma Malikiya ta gina su akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga yana yin sallah. To wannan kuwa duk sai ta nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam a inda yake ga gyara to an gyara. Kuma wannan ya faru na samun tawayar ko kuma ragin, ai kaga ya zo mutane sallah sai aka samu akasi, mutane sun zauna suna kallon junan nakinsu, domin shi da abin da annabi ya yi za ka kaddara wahayi ne. Wannan abin ya dan ba su tsoro kar su ce ko abin nan suna da tuhuma. Amma da sallallahu alaihi wasallam da ya fahimta yake tambaya su, yaya ko an samu akasi ko mun samu rage ne? Shi ya Rasulullahi, eh ai ga abin da ya faru. Saboda haka ya miƙe ya ciko, da haka aka cika sallar nan. To wannan shine abin da yake da akwai, wanda kuma yana kamar yadda na faɗa ɗin ne mana jan hankali, wajibi ne mu dinga sanin wannan harkar kabali, ba'adi, me ka rage, me ka ƙara, me aka daɗa kuma aka rage, yaya batun maganar sarrantawa ko ɓoyewa, duk wannan mu san su domin me mu gyara sallolinmu, saboda ita ce farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a binciki bawa a kai. Awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah, ya ce as-salah. Farko kawai ran alkiyama in ka shiga kabari ne wannan ake tambayar kamar rabbuka ma dinuka man nabiyika. A wannan matakin farko kenan, wannan dan zangon da mutum zai samu ya bar duniya bai je lahira ba, to wannan yana barzakhu kenan. To wannan kawai za a tambaye ka aga ka san Allah, ka san manzon Allah, ka san addinin ka, shikenan ka ba da amsa. In ka ci to kwanta ka yi bacci. Amma idan aka zo ranar alkiyama farkon hisabi manzon Allah ce to sallah. Idan ta yi kyau, manzo Allah da kansa ya buga wani stamfi akan mutum ya ce faqad aflaha wa anjaha, mutum ya rabauta ya tsira. Amma ya ce wa in fasadat, idan ta ɓaci, faqad khaba wa khasira, hakika mutum ya taɓe kuma ya yi hasara. Allah kiyaye. Shi yasa dalilin da yasa nake jan hankalinmu akan wannan sanin harkar kabali ko ba'adi domin gyara sallah din, saboda ita sallah ran alkiyama idan ta inganta ta yi kyau, to la mutum ya ci bilis, saboda duk sauran hisabi hisaban yasira mutum zai samu. Amma in aka samu akasi, ta hautse ne, ta yamutse, an jefe ka da ita, to daga nan kuma fa komai fa dalla dalla sai an bincika. To kaga mutum ya rasa samun wannan alfarmar a dalili ne ya yi wasa da sallah. Yau.
Allah muna godiya.
Barakallahu fikum.
CL Hausa Hausa Hausa.